Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Umar S. Calypso. Yau za mu yi magana akan X gadan-gadan, mu ga kuma a ina ta fito, me kuma take magana akan inda ta fito. Kafin nan akwai wani da na ga ya min comment, wai yake ce min wai sakamakon amfani da hannun hagu da na dama da nake a karatun tafin hannu, haka ya nuna cewa ban san palmistry ba. Sai dai ɗan uwa, ka yi haƙuri ka bibiyi videos ɗina a baya. Maganar da ni in na karanta abu na wuce, to kawai ni na wuce ne, bana juyowa a kan shi. So na yi bayani hannun da ake karantawa, saɓani na wasu malaman karatun, da kuma inda rabe-raben yake, da kuma abubuwan da akan iya gani daga wannan. So shi ya sa. Amma followers ɗina tun a baya, they know it. So mu shiga karatun mu kai tsaye. Muna da duniyar Jupiter, muna da Saturn, muna da Sun, muna da Mercury, muna da lower Mars, muna da upper Mars, muna da Venus, still kuma nan muna da Moon, muna da Rehul, Ketu, Neptune. So a duka waɗannan gurare akwai ma'anar da idan X ta fito a wannan guri mukan yanke hukunci, mukan faɗi abu a kai. So mu ɗauki nan